Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah maɗaukin sarki ya dawo da mu daga hutun rabin lokaci. In ba manta ba, muna bayani akan shika, mutumin da ya saki matar shi lafazi da lafazi uku a lokaci guda, ya ce ya sake ta saki uku, ko kuma da lafazi ɗaya, misali ya ce ya sake ta saki uku, ko kuma ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, duk wannan dai saki uku ne. Almuhim, bayanin da na yi kafin mu tafi hutun rabin lokaci, malaman da suke wannan ƙasan za su duba su ga shin mutanen ƙasar ko kuma mutumin da yake wannan al'adar shi ce ko ba al'adar shi ba ce. To bari mu amsa, bari mu ji waɗansu da suke kan layi kafin mu ci gaba da ƙarasawa. Maman Islam ta kira, abin ya shuɗe. To abin da muke cewa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah.
Allah, an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Yaya aka ji da ayyuka?
Bilyaminu ne daga Gombe, Najeriya.
To Binyaminu daga Gombe, Najeriya, Allah maɗaukin sarki ya ƙara kare mana Gombe da mutanen Gombe. Menene?
Malam, ina tambaya.
To Malam Binyamin, bismillah.
Zan tambaya na shi ne akan game da itikafi.
Itikafi.
Eh.
Na'am.
Malam, kamar misali yanzu mutum yana zai yi itikafi.
Na'am.
To masallacin da za ka yi itikafin babu banɗaki a ciki.
Na'am.
Sai ka fita waje. To ya yanayin wannan itikafi din yake?
To masha Allah.
Shi ne
Shikenan?
Eh.
Malam Binyamin, ka gama ko akwai wata tambayar?
Sai kuma yana son yin ƙarin bayani a game da ganin da ka taɓa yi fata wanda ka taɓa bayarwa amma namiji da mata guda biyu ɗin nan.
Na'am.
Na kwanakin su haka.
Na'am.
To shi ne ƙarin bayani ke so.
Ban ji ba, ai ban san kwanaki, ai maganganun suna da yawa. Ai ƙwaƙwalwa ta kaga na riga na gama yawo, na tsufa. Ba zan iya sanin wanne ne ba. Na'am.
Akan maganan da kake kai kana magana ne akan mutum biyu ya kwana da iyali sa yana neman kamar tana aikin dare haka.
Na'am.
Yawwa, to shi ne yake ita amarya tana aikin dare, uwar gida kuma tana makwanciyar na uwar gida ne.
To Malam Binyamin, me yasa ita uwar gidan ba za ta yi aiki, ita uwar gidan ba za ta yi aikin dare ba sai amarya? To bismillah.
To ita tana aikin dare, kai misali kana buƙatar kuwa da ko ba kwanan ta ba ne.
Na'am. Ok, na tuna Malam Binyamin, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Za ka ji bayani, ƙarin bayani in akwai lokaci insha Allah. Na'am. Wane ne akan layi? Malama Aisha, Najeriya. Malama Aisha, ina jinki.
An kawo ce da shi take da shekara 20.
Ban fara jin farkon maganan ba.
Yanzu Malam, kawo wata ce ke da shekara 20.
Na'am.
Amma har yanzu bata fara al'ada ba.
Na'am.
To malam, kawai lokacin azumi in ya zo mata, ya za ta yi su ko?
Ya za ta yi? To na fahimci dai, na fahimce ki, insha Allah za ki ji amsa din in hakan ne abin da yake nufi. Malam Bunyamin daga Gombe, batun itikafi a masallacin da ya kasance babu wato makewayi a wannan wurin, sharaɗin itikafi da ya zama masallacin ana salloli a cikin shi. Wasu ma sun sharɗanta dole da ya zama kuma ana sallar juma'a a wannan masallaci ɗin, saboda itikafi akan yi shi kwana 10 ne, kwana 10 kuma juma'a za ta iya riskan mutum idan zai yi kwana 10 ɗin. To idan ya zama babu wa'annan irin abubuwan da yake na biyan buƙata, to yana daga cikin afuwa da rangwame da aka yi, mutum zai fita daga cikin masallacin ya tafi inda akwai wannan abin, amma wannan biyan buƙatar kawai za ta kai shi. Ba zai je kuma bayan ya biya buƙatar shi ya silale ya shiga kasuwa ya fara sayayya, ko kuma ya tafi gaishe gaishe, ko kuma ya je wani abubuwa ba. A'a, in dai buƙata ce. Kaman kuma akwai wuraren da yake suna itikafi ba a kawo musu abinci a wannan wuri, to su ma buƙatar ta kai dole in ya fita ya je ya ci abinci, to shi ma wannan zai iya fita don ya ci abinci din. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya ganar da mu.
Tambayan ka ta gaba za mu zo insha Allah ta'ala. To tambaya ta gaba da kai magana akan wancan da muka yi magana akai, kaga wannan bayani ne wanda na yi wanda yake yana buƙatar mutum ya je ya karanci ilimin zamantakewa tsakanin miji da mata da shauransu. A ɗan wannan wurin amsa fatawoyi ba zai yi a mutum cikakken bayani ba. Ne duk in mutum yana da mace fiye da ɗaya, to duk abin da zai yi su zauna da matan su tattauna su yi ƙa'idoji. Idan suka yi ƙa'idoji suka yadda, matan suka yadda, shi ma yadda da wannan, to musulunci ya yadda da wannan, musamman idan babu wasu zalunci a cikin al'amarin. Kuma koda da akwai an cuci wata a ciki, mutukar ta yadda, to ita ce ta sauka da kan ra'ayinta, ta sauka da kan wato haƙƙinta, ta miƙa wa 'yar uwarta nata haƙƙin, to wannan babu komai a musulunci. In mutum ya yarda da haƙƙin shi, ya sarayar da haƙƙin shi, haƙƙin ya saryu kenan. Saboda haka babu matsala a wannan insha Allah ta'ala. Na'am. Malam Mu'azu. Malam Mu'azu, ina jin ka. Malam Mu'azu, ina jin ka.
Yawa, tambayar ina son ne amana.
To, shiru Malam Mu'az. Menene tambayar? To, watakila layinka ba shi da kyau Malam Mu'azu, ka canja layi ka kira da wani layin daban. In ka kira insha Allah ta'ala za mu ji. Wane ne akan layi?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah.
Malam Abdulaziz ne daga jihar Niger, Najeriya.
To Malam Abdulaziz, barka da shigowa.
Na'am Malam.
Menene tambayar? Na'am.
Ya mutu da alheri na Malam Shamsuddin, Malam Aminuddin.
Alhamdulillah, Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwar shi a ƙasa mai tsarki kuma a wuri mai tsarki. Muna fata Allah a kuma wata mai alfarma, muna fata Allah ya gafarta masa, mu kuma ya kyautata mu. Je ka kai tsaye tambayar ka.
Malam, tambaya na shine, Malam, zai iya yiwuwa uwa ta sakan ma ɗa mata?
To, shi kenan tambayan?
Dan akwai wani wata barala ne a kusa da muna da irin wannan abun faru haka nan, yana ya irin zargi ya yi yawa akan irin halaye da take yi malam.
Maganganun ka Malam Abdulaziz na ƙarshe-ƙarshen nan ban ji ba, na ji dai na farko. Wane ne zargin menene?
To barin takaita dai malam kawai shi kenan, zai iya yiwuwa haka din.
To shi kenan insha Allah ta'ala zaka ji amsa din bi iznillahi. Na'am. To muna saurara har yanzu. Maman Fadila. Maman Fadila daga Najeriya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Tambaya ta ita ce malam.
Na'am.
Kamar mutum ne sai ya tara da matar shi a cikin azumi, amma ranar dukan su ba sa azumi.
Na'am.
To me hukuncin haka?
Na'am. To shi
Rashin lafiya ya jawo ranar dukan su ba sa cikin azumi.
To shi kenan malama Maman Fadila.
Na gode.
Yawwa. To alhamdulillahi, idan na waɗanda suke waya sun dakata sai mu ci gaba da bayanin da muke yi. In ba a manta ba mun yi bayani wa shi Malam Bunyamin kuma a amsar shi kenan. Malama Aisha ta yi magana akan matar da take ta yi shekara 20 ba ta haila. Yaya hukuncin, menene hukuncin ko azuminta ne ko me ta ce? To ala kulli halin tunda ta shekara 20 ba ta jini. So wannan rashin jini din ya kamata ta je asibiti a duba ta, a tabbatar da me ya jawo ba ta yi. Amma dai rashin yin jinin ba zai hana ta dukkan ibada ba. Watan azumi idan ya zo za ta yi azumin ta 30 ko 29 kamar yadda musulunci ya tsara mana.
Dukkan ibadan da take za ta yi, tunda ba ta jini, babu komai. Saboda haka idan ma mijinta ya sake ta, ita ba za ta yi wato, ko kuma idan mijinta ya mutu ko kuma ya sake ta a taƙaice, ba za ta yi menene, ba za ta yi idda da haila ba, za ta yi idda da ƙirga kwanaki ne na watanni 3 insha Allah ta'ala. Malam Abdulaziz kamar yadda yake tambaya cewa shin zai yiwu uwar mutum ta sakar masa matarsa? A uwa ba ta sakin mata, ai saka yana hannun miji ne kawai, amma za ta mashi umarni shi ya sake ta. In ta mashi umarni ya sake ta, zai iya bin umarninta ya sake ta, amma ita ba ta zo ta ce na sake ta ba, sai dai idan sharaɗin shi ya mata izini, ya ce to shikenan ya danka shikan a hannun uwarsa, duk lokacin da uwar ta ga dama ta saki matarsa. To wannan idan ta saka, ta saka ne kamar ita an wakiliya ce, saboda haka wakilci kuma ana karɓan shi a musulunci. Ba ma uwa ba, kowaye miji ya ga dama ya ce to ya danka shikan matarsa a hannunsa, duk lokacin da wannan ya ga dama ya saki matar, to shikenan ka kuma ka tobara ne, dan koya ta bata masa rai sai ka zo ka samu matarka an sakar maka ita. Saboda haka almuhim da uwa ba ta ce kawai matar ta saka ba, a ba zai yiwu ba, sai dai ta yi masa umarni ya saka. Maman Fadila tana magana akan mutumin da ya sadu da matarsa da watan azumi, ita ba ta azumi, shi ba azumi, saboda wasu dalilai da suka faru. Ta babu komai, tunda dama an hana ne a cikin azumin, saboda azumin da ake yi, amma dalili ya jawo mutum baya, ko da tafiya ne misali, ba ma ruwa tafiya suka yi da shi da matar, shikenan sun sauke azumi, su ba sa azumi, to zai iya saduwa da matarsa, babu komai a wannan gaba din insha Allah ta'ala. To za mu dawo ga tambayar ita baiwar Allah da muka fara amsawa mai shika uku. Ina ganin wancan bayanin da yayi, na dai ce kawai malamai na garin su za su duba. Idan mutanen garin al'adarsu ne kawai ko da yaushe shikan mata, to ya kamata a tsananta. Amma idan ba al'adansu ba ne, to sai a koma hukuncin farko. Ko kuma idan shi mutumin da ya yi wannan abin nan ɗin al'adan shi ne kawai, da an ɓata mashi da ya ce ya saki matar shi saki uku, to sai a tabbatar ya tasa ku saki uku ɗin. Amma idan ba al'adan shi ba ne, kawai lokaci guda ne a tsautsayi ya faru, to sai malamai, wannan ya koma ga hukuncin su malamai. Sai kuma idan kotu aka je, to wannan alkali shi hukuncin duk da yanke shi kenan shi za a ɗauki. Amma tambayar ki ta biyu kina cewa canja suna, shin ya halatta mutum ya canja sunan shi? Kuma in ya canja sunan ya halatta ya yanka rago ya bayar? To canja suna ya halatta mutum ya canja, musamman idan sunan ya zama gurɓataccen suna ne ba a so, ba suna ne wanda ake so ba, suna ne wanda yake yana jawo bala'i ko yana kawo masifa ko kuma yana tsarkake kai. So mutum zai iya canjawa. Batun yanka rago babu shi, kawai mutum zai ce na canja sunana daga kaza ya koma kaza, shikenan kawai, babu wani abu, wallahu a'lam. Mai tambaya ta biyu ita ma ta turo ta hanyar sauti, tana cewa dawafi, idan mutum yana dawafi yana magana a ciki, haka nan kuma idan mutum yana Safa da Marwa zai magana, domin an ce mana dawafi da Safa da Marwa kamar sallah ne, ya za a yi kuma a yi magana a kai? To malama, haka ne, dawafi ba a yin shi sai da alwala, sai da mutum yana da tsarkin da yake wanda zai sallah. Amma bambancin dawafi da sallah shine ita sallah in mutum ya ce Allahu akbar, takbiratul tahrim, shine ake cewa tahrim, ya haramta duk abin da Allah da ya halatta masa na wasu abubuwa in ba wannan sallan ba. Da mutum ya ce Allahu akbar, to shikenan kuma ya haramta. To amma ita shi dawafi, in mutum ya je ya fara daga wajen Hajar al-Aswad ya yi bismillah Allahu akbar, to zai fara, to kuma anan zai magana, sai dai kare shagaltu da magana da hiran duniya da shirin da yana wajen Ubangiji yana yi, amma in yi maganan babu laifi. Haka kuma wajen Safa da Marwa ma ya fi kowanne sauƙi, domin shi ba kamar wato wajen ɗawafi ba ne, shi ma mutum zai iya yin magana, zai iya yin abin nan, zai iya tattaunawa da abokin da suke tafiya. Amma shi ma ba a so mutum ya mai da wurin wurin hira, saboda wuri ne na ibada kuma lokaci guda mutum yake yin shi ya gama. Tambayar ki ta biyu kina cewa zakka me hukuncinta, yaya ake cire ta, yaya ake ba wa mutane zakka? Shin mu da muke aiki a gidajen aiki muna samun kuɗin mu, ma an ba mu zakka za mu karɓa? To wannan batun zakka, me hukuncin zakka, ya adadinta yake, babi ne mai yalwa. Ina baki shawara ki je wajen malamai ki karatu a babin zakka. Amma dangane da cewa wa ake ba zakka, Allah ya ambata mana waɗanda ake ba zakka mutum takwas, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, wa har zuwa ƙarshen mutane takwas. Idan kina daga cikin waɗannan mutane takwas da Allah ya ambata cikin suratul Tauba, to shikenan zaki ci zakka. Kuma aikin ki ba zai hana ki zama kin ci zakka ba. Wanda yake aiki, mutum dubu nawa suke aiki wanda ba su da arzikin da za su iya.
Ba su fita daga cikin miskinai ba. Idan mutum shi baya iya ba da zakka ɗin, wato shi bai mallaki abin da zai ba da zakka ba, shi zai iya cin zakka. Haka nan ko da ya mallaki abin da zai ba da zakka, idan ya zama ma'aikaci ne a wajen zakka ɗin, shi ma zai karɓa, zai ci zakka ɗin. Wal amilina alaiha kenan. Saboda haka aikinki ba zai hana ki ki karɓi zakka ba, baiwar Allah, mutukar ba arziki kike da shi wanda ke ma kina iya cire zakka ɗin ba, wanda za a cire ki a cikin wato miskinai da fakirai da shauransu. Sai tambayar ki ta gaba, kina cewa idan mutum ya jafi yana aiki a wani gida, sai suna da shabaka ta intanet, wato suna da layi kenan na intanet, amma sun bar shi a buɗe, sai mutum ya halatta ya ɗauka ya yi amfani da shi, ya sa a cikin wayan shi ya dinga amfani, ko kuwa in ya haka ya yi sata? To malama, wannan al'amari ne mai sauƙi ƙwarai da gaske. Duk mutumin da yake da shabaka ta intanet, sawa'un a gidansa ne ko a hannun a handset ɗin shi ne ko a wajen aikin shi ne, sai bari akwai abin da suke sa masa kalmatul murur, kalmatul sirr. Idan mutum ya sa wannan kalmatul sirri ɗin, to duk mutumin da ya buɗe ya gan shi ba zai iya buɗe ba, sai in ya nemi izini ya bashi wannan. Amma in ya bashi a buɗe, ma'ana shikenan ya yadda kowa ma ya ɗauka kenan, da haka ba sata ba ne. Wane ne kan layi? Asama'u, malama Asama'u.
Na wuni ma.
Lafiya kalau, ya gajiya?
Kuna lafiya malam?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To menene tambayar?
Malam, yau ina tambaya malam akan bismillah da mutum iya sallah.
Na'am.
A rukuni ce ko wannan ce mustahabi ce?
Menene?
Bismillah kafin ka karanta Fatiha. Kafin ka karanta Fatiha ko sura.
Bismillah ko? Na'am.
Aiwa.
To shi kenan.
Tambaya ta ta farko ne.
To shi kenan.
Na biyu kuma ina tambaya kamar mutum a ce iya da yawan wasu-wasi. To kuma sai ka yi abu haka kuma kai wasu-wasi ya zo maka cewa kana ga kai ko baka yi ba.
Na'am.
To sai ka to kuma wani sa'in in ka tsaya ka ce to bari in sake, to kuma kafin ka sake ma sai ka ji wani wasu-wasin ya sake shiga banda wancan na fari.
To shi kenan.
To wani sa'in akan haka to sai in bar abin ya in ki biyewa, to kuma shine nake son ƙarin bayani akan irin haka.
To Allah ya saka malama Asma'u, mun gode ƙwarai da gaske. Na'am. Alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Malam Bello daga Najeriya.
Na'am.
Bismillah Malam Bello.
Okay. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh.
Dan ina wuni malam?
Lafiya kalau Malam Bello. Je ka kai tsaye kawai tambayanka, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi da gaisuwa.
To malam. Yawa, ina tambaya ne akan wannan sallah ne kamar azhar.
Na'am.
Za ka iya zuwa ka samu raka'a ɗaya.
Na'am.
Da za ka iya shi akan ƙarshe za ka kawo da ne ko kuma za ka, akwai wanda suka ce za ka iya kawowa, za ka yi bismillah da sura. To duka ukun duka bismillah da sura ne, ko kuma za ka yi biyu bismillah da sura ne, sauran ya ka yi sai ka bismillah ka
To na fahimta insha Allah Malam Bello, zaka ji bayani insha Allah ta'ala. Ina ci gaba da batun mai shabaka, ina fata kin fahimta. Wani lokaci mutum a cikin handset ɗinci yakan sa data, idan ya saka sai ya buɗe, idan ya sa bai saka abin nan ba na abin da zai kulle ba, to duk wanda ya buɗe ya gani ya sa ya amfani da shi ya ga dama ne. Saboda haka wannan babu komai akai insha Allah ta'ala. Tambayan ki ta ƙarshe ita ce azkar da kuma addu'o'i da ake yi. Kike cewa idan kina addu'a wani lokaci idan kika zo wurin da yake da wahala ko baki fahimta ba sai ki ƙetare wannan wurin. Kika gwama da wannan kika ce wani lokaci ma karatun Alkur'ani idan kike in ka zo waje mai wahala sai ki ƙetare kawai ki ci gaba. Dangane da addu'a idan kina yi, ya kamata ki san me kike faɗa kuma ki addu'ar ki, Allah maɗaukin sarki ya amsa miki. Amma in kin ƙetare wannan addu'a ce kike yi, to kin san me kike ƙetare, wataƙila abin da kike ƙetare din shine libbin maudu'in abin da kike so ki roƙi Allah maɗaukin sarki. Saboda haka kina ƙetarewa ne bi ma'anan baki san menene wannan addu'ar ta kunsa ba. To ya kamata in mutum zai addu'a ya san me addu'ar ta kunsa dan ya zama cewa kuma mutum yanda zai zauna ya haddace waƙoƙin da ake yi, kamata ya zauna ya karance iya addu'o'in da zai roƙi Allah maɗaukin sarki da su. Wannan kenan. Amma kin ƙetare ki nemi addu'ar da take mai sauƙi wacce zaki amfana ki kuma yi ta. Amma karatun Alƙur'ani bai kamata dan wahalan wuri ki ce kin ƙetare shi.
In kin ɗauko sura kina yi, to in kin zo in kin ce kina ƙetarewa, to ran da kika zo kina karatu shikenan, ko da yaushe kika zo sai ki ƙetare wannan wurin kenan. To ki yi ƙoƙari ki tsaya sosai, ko da za ki ɓata lokaci, ko da awa 10 za ki yi, ko kwana 10, ko wata 10, ko shekara 10, ki ta yi har sai kin iya wannan wurin. Saboda wannan Alƙur'anin shine mafifici, da shi mutum ya shiga aljanna ake ɗaga darajar shi. Allah maɗaukin sarki zai ce wa mai karatu Alƙur'ani, "Iqra wartaqi", karanta Alƙur'ani ka dinga tafiya, inda zaka tsaya ƙarshen gidanka shine inda ayar da ka tsaya. To in kika zo kina ƙetarewa, kin ga ga gidan aljanna can kina hango inda zaki je, aya ta kakare da ke a nan. So a tsaya yi ƙoƙari sosai. Sai mai tambaya na gaba da yayi, Malama Asma'u daga Saudiya, cewa bismillah da ake karanta a cikin sallah, menene hukuncin ta? Rukuni ne, wajibi ne, mustahabi ne ko kuwa? Malamai sun kasu kashi biyu ko kuma uku akan basmala, amma da yanzu ba maganan rabe-raben zan yi ba. Kawai in kina karatun bismillah, in ana yi a bayyane, karatun sura a bayyane ne, karatun Fatiha za ki yi ta a bayyane, ki ce bismillahir rahmanir rahim, sautin ki a abin nan a asirce. In kuma karatun a asirce ne, sallan azhar ne, kawai ki yi shi a asirce. Wato yin bismillah ne ba laifi ba ne, saboda haka za ki iya yin bismillah. Shafi'iya ne suka ce wajibi ce, tilas ce, saboda tana ɗaya daga cikin wato ayoyi guda bakwai na wato suratul Fatiha. In ko suratul Fatiha ce, to wannan ayoyi guda bakwai nan dole a karanta su. Kenan dole ki karanta, in kina bin mazhaban Shafi'iya, dole ki karanta bismillahir rahmanir rahim sannan ki fara. Zaki ga waɗansu suna fara da bismillahir rahmanir rahim kafin su fara karatun su. Saboda haka idan mutum yayi a bayyane, karki soke shi. Idan kuma kika ji kamar mutum bai yi ba, kake ce bai yi ba, wataƙila yayi a asirce ne, insha Allah ta'ala. Sai tambayan ki ta biyu, maganan waswasi. Waswasi, duk lokacin da mutum yake waswasi daga shedan ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana ka'ida ta waswasi. Idan mutum yana sallah ya ji, sai ya ji wani lokaci kaman yayi tusa, kaman abu, sai manzon Allah ya ce kar ya kuskure ya bar sallar shi sai ya ji sauti, sai kuma ya ji wari. Saboda haka waswasin duk da ke yi, ki kau da wannan waswasi, a bar waswasi din. Da ƙarshe, Malam Bello daga Najeriya, sallar azahar idan mutum ya zo ya samu raka'a, bambanci ne da aka yi magana akan shin ƙari zai ragi zai yi, amin, shin ciko zai yi ko kuwa ramuwa zai yi. Idan ciko zai yi shine aka ce to lokaci dai yayi halin shi. Malam Bello, kai mana haƙuri, insha Allah ta'ala gobe akwai abin nan, ka kasance tare da mu a akwatin talabijin ɗinka. Ana ɗaga min hannu a nan nake cewa Allah maɗaukin sarki muke roƙo ya gafarta mana. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.